Ko kuma ta daban. Su ma jahiltar shi saƙon suka yi saboda birkice da ya zo, shi ya sanya sai suke ganin yin wani abu kan ma'aiki ko 'ya'yan ma'aiki zaƙewa ne, ko wuce gona da iri ne, ko tsallake haddi ne. Ka fahimta ko?
Na'am.
Amma su ma ba wai mutane ne ba wanda suke ƙin ma'aiki.
suke ƙin annabi ba. Eh, ƙwarai kuwa.
Ko su ba mutane wanda suke ƙin ma'aiki, tunda dukkan su wanda ya tafi ya gano bakin zaren, to za a ga wannan al'amari ya ƙyale shi, ya dawo bisa gaskiya, bisa siraɗi.
Ƙwarai da
To me ya kawo wannan? Saboda wannan hasken da Allah ta'ala ya ba wa kowa cikin zuciyar shi, kowane ne.
Na'am.
Idan ka so mutum ya amfani da wannan hasken bisa hanya madaidaiciya, idan ya so to da ya kauce zai tashi daga haske ya koma duhu.
Na'am.
Wannan daga cikin abubuwan da muke tafe da shi kan wannan.
Na'am, shi wannan shiri din.
Na'am.
Na'am. To akramakallah, ɗan lokacin da muke da shi na zuwa mu ɗan huta kaɗan.
Na'am.
Tambaya. Shin yanzu mun muku tambaya a baya cewa menene yasa muke bincike akan sanin Ahlul Baiti, kuma alhamdulillah kun ba mu amma.
Na'am. Na'am.
Na'am, to ita tambayar da nake so in yi, duk da dai zai zamanto sai mun dawo ne insha Allah.
Na'am. Na'am.
Zai zamanto shi rashin sanin Ahlul Baiti alaihi salam ko kuma rashin bincike a kansu, to menene, wane irin matsala ce yake tattare da ita, ko kuma mu ce wane sakamako ne wanda ya san ya kamata ya bincika wannan al'amari na Ahlul Baiti amma kuma ya ƙi, to wane irin matsaloli ne suke tattare da shi?
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To wannan da insha Allah zai zamanto bayan mun dawo kenan.
Wilaya TV, Alwilaya TV.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wannan dan hutun gajeren lokaci wanda kun tafi kun bar mu, ko kuma mun tafi mun bar ku, malam yana mana jawabi muka katse shi. To yanzu insha Allah za mu ci gaba da jawabin da, ko kuma za mu ci gaba da tambayar da muka yi wa malam, zai ba mu ansa bi iznillah.
Na'am.
To akramakallah, tambayar da muka yi kafin mu tafi hutu cewa menene matsala dangane da wanda ƙin bincike akan su wannan bayan Allah masu daraja masu falala.
Na'am. Daga cikin matsala da za mu fuskanta, wanda kuma kusan shine sakamakon wannan musibobi da muke ciki, Malam Anas, a wannan duniya, na rashin su sanin su Ahlul Baiti. Wannan musiba da muke ciki tun tsawon lokacin da muke ta gabatar da wannan shiri, ana ta bayanin ta kanta kanta kala kala.
Na'am.
Wato su wani abu ne wanda yake kasancewa sanin su shine sanin addini. Duk mutumin da ya kasa sanin su, to ba zai san addini ba.
To ai malam, wani zai ce maka, duk da dai na katse ka, amma wani zai ce to ga Qur'ani yanzu a gaban mu, ga kuma hadisan manzon Allah a rubuce a littafi, to kuma yanzu ya za ya ce kuma wanda bai san su ba ba zai san addini?
Na'am. Na'am. Shi Alƙur'ani, sanin Alƙur'ani shi kadai, Malam Anas, baya wadatarwa. A nassi na hadisin kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma mu ba za mu iya sanin Alƙur'anin ba, dole sai an samu waɗanda su za su iya fassara Alƙur'ani.
Bayyana.
To rishin waɗanda za su yi bayani kan Alƙur'ani, haƙiƙanin bayani da tafsirin Alƙur'ani, kamar yadda muka sha kawo ai wannan aya ta cewa la yamassu illal mutahharun, ai ba wanda zai iya fassara wannan Alƙur'ani sai wa?
Mutahharun.
Sai waɗannan ma'abota tsarki, su ne Ahlul Baiti.
Na'am.
Waɗannan tsarkaka ɗin da aka yi magana, ba wai ko da akwai ma'ana ƙila ta luga ko ta wani abu a ɗauka ba za ka taɓa Alƙur'ani ba ta baka da tsarki ba ko wani abu.
Na'am.
Wannan ba mu guje ba a matsayin hukunci na fiƙihu, amma haƙiƙanin fassara babu wanda zai iya fassara wannan Alƙur'anin sai waɗannan. Su kuma a ruwaya, a aya ta Alƙur'ani da ta zo take magana, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait.
Na'am, da kyau.
Wancan wannan ayi, saboda dama Alƙur'ani yana fassara Alƙur'ani, shi wancan an ce ba mai iya fassara shi sai masu tsarki.
Su wane ne masu tsarki? Wannan inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirukum.
Da an kuma rijista su ma'ana su yanzu inda za mu zo mu bi su, to za mu fahimci kenan abin da kuke nufi ku ce shine za mu fahimci menene, wace irin fassara suka yi wa Ƙur'ani, sannan ya wani irin ya suka tafiyar da addini, shine sai mu abin nan kenan.
Na'am. Na'am. Ahsantum. Yawwa. Sai mu san addini.
Aha, to bismillah, ci gaba.
Wannan ta wannan gefen kenan.
Na'am.
Ta gefe na biyu, hadisin da muka sha kawowa, kusan muka sati 4 muna kawo shi, hadisin sakalaini.
Mhm. Na'am.
Hadisi na sakalaini ɗaya ne daga ciki ko kuma al'amari da wanda yake da girman sha'ani.
Mhm.
Wannan shi zai nuna mu cewa sanin Alkur'ani shi kadai ba abu ba ne wanda yake wadatarwa, saboda ba za ka ma iya sanin Alkur'anin ba.
Mm. Mm, ƙwarai. Mm.
Dole sai ka san Ahlul Baiti, wato sai ka gwama Alkur'ani da zuri'a gidan da alayen ma'aiki, kamar yadda manzon Allah shine gwama su, ba za su taɓa rabuwa ba.
Na'am. Mm. Mm.
Kamar yadda muka kawo satin da ya wuce ni ghairul maghdubi alaihim wala dallin da muke magana, hadisi sakalaini shike nuna musu wane ne dalil.
Mm.
Ihdina siratal mustaqim da muke magana, hadisi sakalaini shine zai warware mu wannan.
Mhm.
To rishin sanin su wane ne Ahlul Baiti, bincike kansu,
Mm.
za mu kwaɗa zuwa ga wannan dalala din, wannan bata din, wannan bata din kuma wanda shi zai kai mu ina?
Mm. Mm. Mm.
Zai kai mu mutane wuta.
Ƙwarai kuwa.
To ashe kaga rishin bincike matsala ce mai girman gaske.
Mm.
Shi yasa su Ahlul Baiti dukkan jawabansu za a ga farko mafi yawan jawabansu za a ga in suka fara magana da mutane sai sun bayyana wa mutane su wane waɗannan kaza.
Mm. Mm.
Misali akwai magana huɗuba Imamu Hassan alaihi salam ranar da wannan a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Hakimun Naisaburi ko?
Mhm. Aha. Na'am, na'am.
A cikin shi akwai wata ruwaya da ya kawo, hadisi na 4846 a cikin huɗuba ta shi Imam Hassan bayan shahada Amirul Mu'minin alaihi salam.
Mm. To. Mm. Salam. Na'am.
Imam Hassan sai alaihi salam, wannan ruwaya ce doguwa tana da tsawo, ya fara ce masu, ka gane ko, yake cewa khataba Hassan bin Ali annas hina qutila Ali alaihi salam.
Mm. Na'am. Alayhi salam, na'am.
Lokacin da aka kashe Amirul Mu'minin, Imam Hussein ya yi huɗu ba.
Mhm.
Fahamidallahu wa athna alaihi wa athna alaihi fahamidallaha wa athna alaihi ko thumma qala, shi Imam Hussein yake so, waya afwan, Imam Hassan alaihi salam yake so yayi bayani lokacin bayan an kashe Imam Ali, an yi shahadatar da Amirul Mu'minin, ya fito yayi godiya ma Allah.
Fahamidallaha. Mm. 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 Wa athna alayhi, na'am. Na'am, salamullah alayhi. Mm. Mm. Na'am.
Ya ce laqad qubida fi hadhihi al-laila rajulun la yusbiquhu.
Mhm. Mm. Mm.
Ina yake abun ya dan bakin ya mace mun.
Mhm. Na'am.
Na'am, la yusbiquhu al-awwaluna bi amalin wala yudriku al-akharuna wa qad kana rasul akhiruna wa qad kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yu'tihi rayatuhu fayuqatil wa Jibril an yaminihi wa Mika'il an yasarihi
Mhm. Akhiruna. Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Mm.
فما يرجع حتى يفتح الله عليه وما ترك على أهل الأرض صفراء ولا بيضاء إلا ب700 درهم.
Mhm. Mm. Mm.
Zuwa nan da yake ruwaya tana da tsawo, zuwa inda yake cewa thumma qala ayyuhan nas, shi Imam Hassan kenan, man arafani faqad arafani.
Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Ayyuhan nas, man, shi Imam Hassan
Akan kaga magana ita ma'arifa ɗin da muke mata almati, na'am.
ma'arifa kenan, man arafani faqad arafani,
Faqad Arafa. Mhm.
inji Imam Hassan.
Mm.
Ya ce wa man lam ya'rifni fa ana Hassan ibn Ali.
Mhm. Mm.
Wanda ko bai san ni ba, to ni ne Hassan ɗan ɗan Ali ibn Ali, Hassan ɗan ɗan Ali, wa ana ibn nabiyyi
Mm. Na'am. Mhm. Mm.
wa ana ibn al-wasi wa ana ibn al-bashir wa ana ibn al-nadhir wa ana ibn ad-da'i ila Allah bi idnihi wa ana ibn as-siraj al-munir wa ana ibn ahli al-baiti alladhi kana Jibrilu yanzulu ilaina wa yas'adu min indana, har zuwa ƙarshe.
Mm. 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 Mm.
Da kuma inda yake cewa wa ana min ahli baiti alladhi azhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum wa tahharahum tathira wa ana min ahli albayti alladhi farada Allahu ahli albayti shine min ahli albayti alladhi farada Allahu mawaddatahum ala Kulli muslimin ala kulli muslim.
Alladhina ko. Mm. Na'am. Mm. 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 البيت، نعم. نعم نعم، جيد جيد. Mm. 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 Na'am.
Faqala tabaraka wa ta'ala linabihi qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba wa man yaftarik hasanatan nazid lahu fiha husna.
Mm. Mm. Mhm. Nazid lahu fiha husna. Na'am. Mm.
Wato abin da yasa na kawo wannan magana shine cewa duk inda suke, koda za su zo su yi mutane magana, sukan yi ƙoƙari su nuna mutane cewa mu fa mu ne kaza.
Mm. Na'am. Mhm.
Wannan ruwaya kaga a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, nan ma gashi ta zo a cikin Ahlul Baiti fil Kitabi was Sunna
Ala sahihain. Mhm. Na'am.
a cikin wannan littafin.
Na'am.
Shi ma ya kawo ruwaya makamanci haka, wanda yake cewa, inda yake cewa min khutbatin lahu hina qutila Aliyun alaihi salam fahamidallaha wa athna alaihi thumma qala ana ibnu Bashir wa ana ibnu Nadhir wa ana ibnu Da'i ila Allah bi'idhnihi wa ana ibnu Siraj al-Munir wa ana ibn ahli bait alladhi kana Jibrilu yanzilu ilaina wa yas'adu min indina wa ana min ahli bait alladhi adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira.
Mhm. Alayhi salam. Na'am. Mhm. Mm. Oh, na'am. Mm. Mm. Zai zama. Mm. Mm. Mhm. Mm. Tathira. Zai zamanto kawai mulahaza wannan wa athna alaihi.
Wa na'am, wa athna alayhi, wa athna alayhi.
Eh, eh, na'am. Na'am.
To kaga Imam Hussein, afwan, Imam Hassan alaihi salam, kaga wannan ruwaye gashi cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, kaga ta zo.
Mm. Imam Hassan alayhi salam. Aha, wannan ya nakalto daga nan kenan.
Shi ya nakalto daga nan a juz'i na 3 shine gashi.
Daga nan. Mhm. Na'am. Da kyau.
Wannan mai haɗe ne biyu, juz'i na 3 da na 4.
Na'am. Da na huɗu, eh, ƙwarai.
Kaga wannan kenan.
Na'am.
Sannan kuma shi marubuci wannan littafi yake cewa daga kuma ta zo a cikin Mu'jamul Awsat, shi kuma a juz'i na 2 shafi na 336.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sannan kuma yake cewa ya kawo cikin ya ce Al-Irshad shi ma juz'i na 2 shafi na 7 daga Abi Ishaq Sa'abi.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Sannan kuma ya ce akwai cikin Amali na Tusi, wannan daga littafin
Mhm. Mm. Na Shi'a.
na Shi'a ka gani.
Na'am.
To kaga yanzu wannan gashi a littafin sunna, wannan ruwaya ta zo.
Mhm. Na'am.
Sannan kuma gashi a littafi na Shi'a.
Mhm.
Kaga wato dama kamar yadda muka yi magana, akwai ruwayoyin da za su iya zuwa kila makaranta Ahlul Baiti su kaɗai ya shafa, kila su kaɗai suka yi imani su, kila ba za a same su a cikin littafin sunna ba.
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Kila za mu, kila ɗan sunna ko ma abocin sunna zai iya cewa wannan ku ta shafa.
Mhm.
Kamar yadda mu ma in ruwayoyi suka zo daga cikin littafin za mu iya cewa da ku ne ku ta shafa.
Mm. Mm. Na'am.
To amma akwai hadisai mushtarakai ne, wato akwai su a sunna, akwai su a Shi'a.
Wanda suke mushtarakai ne. Mm. Mhm.
To kuma su ne muke tafiya kansu.
Na'am. Ahsantu.
Su ne muke tafiya kansu.
Mm.
Ko da nan gaba kila in mun zo bayani, tunda mun ce a mahanga ta Shi'a da kuma mahanga ta sunna, kila za mu iya kawo kowace mahanga ɗin.
Mm. Ta sunna. Mm. Mhm.
Amma wannan ɗaya daga cikin abin da yake nuna mu cewa wato waɗannan mutanen rashin biyayya zuwa ga waɗannan alaye na ma'aiki to ba ƙaramin musiba ba ce.
Mm. Mm.
Kuma tabbas za mu faɗa cikin yanayi wanda ba za mu iya fitowa ba.
Mm. Mm.
Wato za ka faɗa cikin tekun da a tsakiyar shi mutum zai nitse ba zai samu ceci ba.
Mhm. Musamman muka duba ga ita wasiyar Manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, wadda take nuna cewa bayan bashi to za a koma musu ne tun daga kan Imam Ali alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Yawwa.
To saboda na kawo wannan ne, wala Allah zai zamanto mai kallo zai iya tambaya ce to menene dalili na cewa idan ba a bi su ba ko kuma idan ba a san su ba za a iya faɗawa.
Wannan ai duk kaga misali kila wannan dama wannan tunda a matsayin motion fiɗa ce muke yi, kila nan gaba za mu ta zuwa har mu kawo inda fa za a nuna mutane.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
To su fa ga fa haɗarin da ke fuskanta al'umma ma damar ba su tafi bisa siraɗin su ba.
Mm. Na'am.
To wannan kuma shine abin da ba a so.
Mhm.
To mu kuma iyakan ƙoƙarin da za mu yi mu nuna mutane wannan hanya ɗin, kuma ga abin da ma'aiki ya bar mana, wanda kuma gaba ɗayan waɗannan makarantu duka ko waɗannan fuskokin guda biyu sun tafi kan shi, to dole za mu gaya mutane.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ya rage na mutum ya zaɓa.
Na'am. Na'am.
Idan ya so ya tafi zuwa ga Waccan hanya ta samun lasisi na tsallake siraɗi, da waccan hanya ta mutum ya tsira daga azaba, da wancan hanyar mutum ya barranta daga wuta, in ya so ɗauki wannan, ka gani fa ni'ima. Idan kuma baya so, to shi ma zai zaɓi wancan hanya, ya tafi hanya ta mi ta waɗanda suke akasin Ahlul Baiti ko maƙiya ne na waɗannan mutane. Kuma nan gaba za mu zo mu ƙara nuna mutane cewa to ba zai yiwu ka gwama san su da kuma san maƙiyansu ba.
Na. Ka na.
Na.
Na. Idan kun ce wanda suke Ahlul Baiti alaihimussalam, to wasunsu zai zamanto ba maƙiyansu ba ne ba.
Na. Na.
Amma duk da haka ba hanyarsu ake so ba.
Ba hanyar su suke.
Ma'ana ba kuna nufin cewa duk wanda ba Ahlul Baiti ba to maƙiyin shi ne ba, ba haka kuke nufi?
A'a, ba haka ba ne.
Na.
Ba haka ba ne.
Na.
Akwai maƙiyansu.
Yawwa. Na.
Akwai maƙiyansu waɗanda da'iman wasu sun ɗori bisa wannan turbar su, suna nuna su ne addini. Waɗanda kuma ƙarar zahiri sun yaƙi ahlul baitin nan, sun kashe su, sun musguna masu, sun cuta masu, sun ƙuntata masu, duk wani abu na azabtarwa da wahalarwa da ƙuntatawa sun yi ma Ahlul Baiti.
Na'am. Na'am.
To akwai wani ittijahi wanda bisa wannan tafiya yake na kuma nuna mutane waɗannan mutanen abin da suka yi daidai ne.
Na'am.
To su muke nufi.
Da kyau.
Su muke nufi.
Na'am.
Ba muna nufin cewa wai akwai yawa duk wanda duk wanda ba Ahlul Baiti ba maƙiyin Ahlul Baiti ne, ba haka ba ne.
Duk wanda ba su ba maƙiyinsu ne. Kuma shi ma wanda ba maƙiyin nasu ba, to yana da lasisin shi ma a bi shi ne da wannan wulayar da waye da sauransu da kuka faɗa.
Yawa. Na'am.
Haƙƙinmu ne dole sai mun san su kuma mun samu wilayar su, ko kuma a'a dole dai haƙƙin Ahlul Baiti su ne, su wanda ba Ahlul Baiti ba amma ba maƙiyansu ba ne.
Na'am. Wilaya su wasu. Na'am.
Tunda kun ce muna da Ahlul Baiti ko muna da maƙiyan Ahlul Baiti.
Na'am. Na'am.
To ai ko muna da wasu su ba Ahlul Baiti ba ne kuma ba maƙiyan Ahlul Baiti ba ne.
Yawa. Yawa, wato haddul wasat kenan.
Yawwa, to su wannan su ma haƙƙi ne mun san su, mu kuma ya zamanto muna da wilayar su, ko kuma a'a dole dai ahlul baitin da ya za mu bi.
Ita wilaya da soyayya da biyayya ba ta kan kowa in ba Ahlul Baiti.
Ta wajibi.
Ita ce ta wajibi. Duk wani abu wanda zai biyo bayan wannan to wata layi ne daban.
Na'am, zai zamanto kamar haƙƙin sauran kowa, kamar mumini da ɗan uwan shi mumini, musulmi da musulmi da sauransu.
Na yawa, yawa, kaga wannan wani abu ne daban. Mu ba shi muke magana ba.
Na'am.
Ba muna magana haƙƙin mumini kan mumini ba.
Na'am.
A'a, mu muna magana abin da shi zaka bi ma ya iya sanar da kai haƙƙin mumina.
Na'am.
Idan baka bi wannan yawa,
Za su koya maya za ka yi mu'amala da musulmai da sauran da muminai.
su wato su ne siratal mustaqim. Idan ka bi su za su nuna ma duk hanya wacce take ta daidai. Wato al'amari ne wanda ya shafi akhlaq. Kafin akhlaq ma al'amari ne wanda ya shafi tauhidi, sanin Allah. Shi suna ne za su kamar yadda makarantar ruwa ya satin da ya wuce. Imam Hussein yana cewa farkon ibada shine ka san Allah. Shi kuma suka tambayi sahabbai, suka tambayi shi za a san Allah, ya ce sanin Allah shine sanin imamin kowa, ya san imamin zamanin shi. To ya za ka san imamin zamanin ka? Dole ta hannu sai ka san Ahlul Bait ɗin nan. Su ne za su nuna ma ga wannan fa shine imamin zamanin ka.
Na'am.
Kuma a nan ne za ka fahimci mi ati'u Allah wa ati'u rasulahu ulul amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Wannan mahallin nan ne nan za ka fahimce shi, ina ne aka samu matsala, me yasa aka samu matsala, in mun samu matsala na a matsayin na al'umma musulmi ina za mu?
Na'am.
Za mu koma zuwa ga ina? Allah ya ce mu koma zuwa ga manzon Allah, zuwa ga Allah da manzo.
Na'am.
Idan muka koma zuwa ga Allah da manzo za mu ga ina za su tura mu bayan nan.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Lokacin manzon Allah zai zamanto a bayyane shi za a bi.
Ruju'i zuwa shine marja'i.
Yawwa. Amma bayan wafatinsa kuma wa ya ce?
Bayan shi kuma ya nuna mu dole ne manzon Allah ya iya sanar da mu su wane ne suka gaji wannan saƙon, kuma hannun wane ne ba mu wannan saƙon, saboda ba zai tafi haka nan ba.
Gaskiya ne. Na'am.
To sanin su waɗannan wannan tafi ita ce zai fahimtar da kai wannan hakikanin wannan saƙo. Duk ma abin da kake so na rayuwa, na gina rayuwa ko wani abu, to ta hannun waɗannan bayan Allah, waɗannan alayen ma'aiki, ta hannunsu za ka san shi, kuma ta hannunsu za ka same shi. Daga su ba wani.
Da kyau, akramakallah. Ban sani ba lokacin da muke da shi da kuma dangane da bugo waya da masu kallon mu.
Na.
To amma dai har zuwa lokacin da za a samu bugo waya ɗin,
Na.
su Ahlul Baiti alaihimussalam Idan musamman idan muka yi duba dangane da mutanenmu inda muke rayuwa ciki, za ga suna son Ahlul Baiti.
Gaskiya ne.
To amma idan an ce Ahlul Baiti, akwai wani mafhumi da yake zo musu.
Na'am, wata fahimta.
Ma'ana yawa, misali zan iya tuna, misali in an ce Ahlul Baiti, wala Allah wani zai ɗauka kawai Imam Hassan da Imam Hussein ne.
Haka.
Ko kuma a da Sayyida, misali Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Haka. Na'am.
Ko kuma a matan manzon Allah ne misali daga baya, duk da dai ko a zihniya wadda take basida, wadda in an ce Ahlul Baiti dai mutum yana ya fi kawo cewa su wannan jikokin manzon Allah ne.
Yawa.
To amma na san dai na yi rigaye ne zan riga ku, amma wala Allah za ku iya masu kallo bishara ko kuma nuni da cewa ko za ku bambance nan gaba su wane ne kuke nufi da su waɗannan Ahlul Baitin.
Eh, haka. Na'am. Shine kamar yadda na ce cikin shimfiɗa cewa za mu faɗi su wane ne alayen ma'aiki.
Na. Na. Mm. Mm.
Bancin mun faɗi su alayen ma'aiki ɗin nan, sannan za mu ga shin wannan faɗin da aka yi a ɓangaren makaranta ta Ahlul Baiti da makaranta ta abin nan, to dukansu menene ra'ayukansu?
Mm. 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 Na. Na. Mm. Mm.
Sannan sun iya bayyana su wane ne Ahlul Baiti ɗin nan ko ba su iya kawo ko su wane ne ba?
Na. To eh.
To duka za mu su ne sanin su ɗin shine zai nuna maka, zai iya mayyaze maka baƙi da fari.
Mhm. Na. Mhm.
Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani shi cewa Allahu waliyul ladina amanu.
Na. Na.
Ka gane ko?
Mm.
Can kuma sai ya ce mi gaba banda maganar muminai nan dai kaga waɗannan muminai ne yake fitowa daga cikin duhu zuwa haske.
Mhm. Mm. Zuwa haske. Mhm.
Zuwa haske. To su waɗannan muminan ai mun riga mun san, kamar yadda za mu zo nan ga mu bayani ko kuma duk bayanan da muka yi baya, mun yi bayani na cewa su wane ne waɗannan muminai ɗin da ake magana.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Na.
Ko ba haka ba?
Mm.
To shi ma za mu zo nan gaba.
Mm.
Sannan kuma can gaba banda maganar su muminai, Allah waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru kuma awliya'uhum at-taghut.
Mhm. Mm. Awliya'uhum tagut. Mm.
Sai kuma ya ce musu su yana fitar da su daga hasken ne yana jefa su
Yukhrijunahum. Mm. Mm. Suna fitar da su daga haske suna jefa su na.
daga haske suna faɗa kansu cikin duhu. To kaga ɗaya daga cikin musibar da al'umma za su faɗa kenan, wato fita daga wannan hasken
Mm. Mm. Mm.
wanda Allah ta'ala ya iya yi ma muminai baiwa da shi na wannan hasken.
Mhm. Na.
To wannan hasken dole ne mu yi ƙoƙari mu faɗa cikin shi ma dama muna son mu zauna a cikin shi.
To malam, gashi dai mun koro jawabi ga masu kira suna ta kirawowa, kuma abun faɗa ku bai ƙare ba. To amma dai kuma gaskiya lokaci ya yi mana halinsa.
Na'am.
To saboda haka idan akwai abin da za ku faɗa sakan 10 sai ku faɗa insha Allah, sai mu sallama da masu kallon mu.
Na'am. To dai a gurguje abin da kawai zan faɗi shine kirana ga su mutane afwan masu biyayyan mu, masu bi al'amarin da muke tafi, shine su yi ƙoƙari ya kasance suna duk shiri da za a yi, ba sai wannan ba, su yi ƙoƙari su riƙa mutaba, wato su riƙa bi.
Na. Mhm. Na. Na. Bibiya. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ƙila shine zai sa su riƙa ɗora, duk da yake ƙila wani yau zai san tasha ɗin ko wani abu, amma dai mutane su riƙa mutaba ɗin ɗaya bayan ɗaya yadda za su riƙa fahimta ba san baya su riƙa haɗa shi da na gaba.
Eh, ƙwarai haka ne. Na. Mm. Da na gaba. To Allah saka.
Wannan dai shine.
Madalla. To Allah saka da alheri. To masu kallon mu, lokaci ya mana halinsa, amma dai wannan shiri ba ya ƙare kenan ba, daga yau farawa ce kamar yadda malam ya faɗa, shimfiɗa ce yau aka yi, sauran al'amura kuma duk za su biyo bayan shi wannan na yau ɗin kenan insha Allah. Saboda haka har zuwa wancan lokaci ɗin za mu yi ban kwana da ku da fatan lallai za ku kasance tare da mu a ci gaban shi wannan shiri ɗin. A madadin wannan gidan TV na Alwilaya mai albarka da kuma babban baƙonmu Malam Mustapha ne, Anas Abdullah nake cewa ku biyo mu insha Allah sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.